Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan bautar ƙasa kashi na uku. Tunda na saka kai na fice a gidan ban waiwayo ba. Baƙin ciki ne lulluɓe a zuciya da rayuwata ga bala'in yunwa da ke cina. Ko na ranar ma ban samu na ci ba saboda sababin Inna Hadiza. Ta ce Inna Rahima ta ajiye min sai na zo. Sai kuma na ci karo da wulaƙancin ya Usman da ya ƙara wa rayuwata duhu da ƙunci. Ga sharrin Anty Nadife da har yanzu baƙin cikinsa bai gushe ba, to ta ina ma zai gushe? Ai ni sai yanzu nake jin ciwo da na san gaskiya, kuma na san su ma sun sani amma suka zaɓi ɓoyewa saboda mutuncin 'ya'yansu. To wane abu ne yafi wannan ciwo? Me na yi musu? Na tambayi kaina tambayar da a kullum sai na yi shi bila adadin, duk da ban taɓa samun amsar ta ba. Kamar an tuna min wani abu, na yi saurin kunce ɗankwalin hannuna. Jiki na ɓari na ƙirga kuɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Usman ka kashe ni. Ya cire 1,000 a cikin kuɗin. Har zan fara ihu da kururuwar neman agaji sai na ji zuciyata ta bijiro min da wani abu wanda nake tunanin zai zame min mafita. Na kalli 100,000, na kalli 1,500 ɗin da ya rage, na kuma kalla sannan na faɗa cikin tabbaci. Tabbas gudu zan yi. Lokaci yayi da zan bar wannan kurkukun ƙaddarar. Ban yi tunanin ina zan je ba. Na fara gudu ina yin hanyar barin ƙauyenmu. Ban yi nisa da gudun ba na dakata ina mai da numfashi. Can na ji ƙwaƙwalwata na tambaya ta, idan kika gudu ina za ki je? Har zan ba shi amsa da wajen mama, sai na tuna ai duk kanwar ja ce. Tamkar wanda aka yi wa wahayi na ji wata zuciyar na faɗa min wajen ɗan bautar ƙasa. Take na yi na'am da wannan shawarar sannan na ƙara wa Sayyada ta mai domin ta yi gudu da sauri. Ina mai ƙara gaya wa kaina lokaci yayi da zan nemi wannan ɗan bautar ƙasar domin shi kaɗai ne zai warware min ƙullin da ya yi wa rayuwata zarge. Ina tafe ne amma hankalina da tunani ba sa tare da ni. Na yi nisa cikin tunanin makomar da zaɓin da na yi zai jefa ni ciki. Da farko, wane ne shi? A ina yake? Shin yana raye ma ko ya mutu? Ba ni da amsar ko ɗaya. Wataƙila ma baya buƙata ta a matsayin ƴa, shi yasa bai waiwayi mama ba. Ƙila kuma ba lallai ya san da samuwata a doron ƙasa ba. Sai na ji gwiwata ta sake, na karaya matuƙa har ta kai ni ga canza akalar tafiyata zuwa wajen mama. Ko da a ce zan je ga wannan da ake kira ɗan bautar ƙasa, to ba yanzu ba. Akwai sauran lokaci. Da wannan sabuwar shawarar na ci gaba da gudu gwargwadon yadda zan iya. Na yi gudu aƙalla na tsawon mintuna 30 tamkar mahaukaciya. To menene marabata da wanda baya da hankalin? Domin na tabbata duk wanda bai san ni ba ya ganni a haka cewa zai yi sabon kamu ce. Duba da yadda nake a hargitse tun daga tsakiyar kai har zuwa tafin ƙafa. Tsayawa na yi da gudu sakamakon jin ɗumi da na yi a hanci na wanda ya sauko har zuwa kan leɓena. Na dakata ina mai da numfashi gefe guda tare da saka hannu a wajen na shafa. A firgice na furta jini yayin da hankalina ya yi tashin gwauron zabi. Ɗankwalina na cire a rikice na soma gogewa amma tamkar ƙara hankaɗo jinin ake, ban san lokacin da na tsala ihu ba ina maimaita kalmar jini. Saboda yanayin wajen ɗaiɗaikun mutane ne ke hidimar su, sai ya kasance babu wanda hankalin shi ya kawo gare ni balle na samu taimakon gaggawa. Kasa ci gaba da tafiyar na yi na zauna a ƙasa dirshan ina faman goge jinin da tamkar ƙara masa auki ake. Ke me kike yi a nan? Na jiyo muryar wani dattijo kamar daga sama. Ai tun kafin ya rufe baki na bashi amsa da jini a hanci na. Subhanallahi, haɓo ne ko? Allah ya sawwaƙa, bara a samo ruwa. Gaba da inda nake zaune kaɗan yayi sannan ya tsaya a bakin wata rijiya. Allah ya taimaka akwai guga, ya ɗebo sannan ya kawo yana zuba min a kai sannu a hankali. Ban san adadin guga nawa ya ja ba kafin daga bisani jinin ya tsaya yana mai jero min sannu. Sai da ya tabbatar na samu nutsuwa sannan ya dube ni a tsanake ya ce,
‘Yata, ina za ki je haka? Dubi yadda kike fa. Tambaya ce sassauƙa amma sai ta tuna min da dalilin fitowata. Hakan ya yi silar hankaɗo da kwantaccen ruwan da ke cike cikin idona da a yanzu bani da iko da su. Ko ɓata kika yi? A'a. To tashi na raka ki gida kin ji? Kin ga dai halin da kike ciki. Ki daina fita idan rana ba ta yi sanyi ba. Sannan ki rage gudu, ƙila shi ya janyo miki haɓan, tunda na ga yanzu la'asar ta kawo kai ranar babu zafi sosai. To baba, na gode, amma zan iya zuwa gida. Shikenan, ki kula.
Da haka ya yunƙura ya tafi ya bar ni cikin rashin sanin mafita. Sai yanzu ma nake gode wa haɓan nan da ya dakatar da ni da zuwa wajen mama. Ƙila na manta da uƙubar gidan mama da na sha ne a zamana na shekara 2 da na yi da ita. Tun a wancan lokacin tamkar fame ciwon da ya soma warkewa ne. Don haka na yi gaggawar kawar da wannan tunanin, jin yadda bugun zuciyata ta soma canzawa. Ina jin zafi sosai fiye da ƙima. Bana jin tsangwamar da su Inna Hadiza suke min a matsayin wani abu. Wannan na san babu wani alaƙa ta jini tsakaninmu. Ƙila shi yasa suke hantara ta son ransu. To amma mama fa, mahaifiyata. Idan wani ya ji labarin abin da take min ko 'yar maƙiyiya albarka. Haka na miƙe tamkar an zare min lakka, na soma jefa ƙafata a inda na san zai kai ni ƙaddararren gidanmu. Sai dab magrib sannan na isa, na tsaya a zaure ina raɓe-raɓe. A sannan idona ya raina fata. "Inna, ga Maryama," cewar Batula da ta zo shiga bayi ta gani. Kamar ƙiftawar ido na ga Inna Hadiza ta dira a gabana.
Kamar ƙiftawar ido na ga Inna Hadiza ta dira a gabana. Duk da yanayin duhu ne bai hana ni fahimtar halin da fuskar take ciki ba. A murtuke babu annuri ko kaɗan. Tun kan na soma yi mata bayani na ji sauƙin abin da na yi tsammanin samu tun isowar ta wajen. Na dafe wajen ba don na ji zafi ba sai don ƙaiƙayi da na ji yana yi min. Ban damu da inda kika tsaya ba, wannan matsalar ki ce, amma ina kuɗi na? Kasa cewa uffam na yi sai narai-narai da ido da na yi alamun rashin gaskiya. A fusace ta kamo hannuna ta ja zuwa tsakar gida inda ahalin gidan kowa ke zaune kan babban tabarma da ake shimfiɗawa kowace bayan magariba ta yasar a ƙasa, kana ta take min ƙafa. Ban san sanda na tsala uban ihu ba wanda ya ja hankulan mazan gidan suka shigo suna tambayar abin da ya faru, kuma hakan bai saka Inna Hadiza ta bar dukana ba. Ki yi haƙuri Inna, wallahi kuɗin faɗi yayi, na rantse ba kashewa na yi ba. Faɗi yayi ko dai zaki haɗa da 10,000 da Nadife kika sace mata ɗazu, to wallahi baki isa ba. Wallahi ban ɗauka ba, ban taɓa sata ba Inna. Kar ki ƙara kirana da suna Inna, ki je can ki nemo inda innarki take. Hadiza, me ya faru? Cewar kaka da shigowarsa sashen kenan. Ta tsaya da dukan tana haƙi inda take zayyano masa abin da na yi, ta ƙara da, wallahi kaka abin da nake da su kenan kuma gobe ne ɗauka. Uwar adashen ma bata daɗe da barin gidan nan ba, kar ka so ka ga cin kashin da ta yi. Ya jinjina kai sannan ya kalli Maryama. Har ga Allah ya gaji, ya matuƙar gajiya da ƙorafe-ƙorafen da ake kawo masa akan Maryama. Gashi kuma kowa ya san ba ta hanyar aure aka same ta ba. Balle ya haɗa da su Fa'iza ya aurar wani shekara ko ya huta da jidalinta. Bai gama tunani ba ya ji Inna Hadiza ta ci gaba da faɗin. Ɗazu ta ɗauke wa Nadife 10,000 ba a ɗauki mataki ba, shine ta ji daɗi ta ƙara. Da sauƙi ajiyar zuciya kana ya ce, yanzu me abin yi? Na gaji da matsalolin Maryama. Gaskiya ne, lokaci yayi da zaka nema wa kanka mafita. Haba, sai ka ce dole? Kaka, ban ɗauki dalla rufe mutane baki. Ita Halima bata ji labarin rasuwar Jannan ba ne, na ga bata zo ba. Tun ranar 3 aka tura Haruna ya sanar da ita. Ya dai ce bata nan, sun shiga daji. Ina kyautata zaton zuwa yanzu ta ji. Bata gama rufe baki ba muka tsinkayi sallama daga bakin ƙofa. Ai ko a halin maye nake ba zan kasa gane muryar mama ba. Alhamdulillahi gata ta iso. Babu yabo babu fallasa kaka ya ce, to gata sai ku ƙirga mata adadin kuɗin ta biya. Sannan kuma ke Halima idan kika tashi tafiya ki tafi da 'yarki. Shiru wajen ya ɗauka na daƙiƙu, daga bisani Nadife ta motsa baki ta ce, ni dai na san Halima ba za ta iya biya na ba, sai dai Maryama za ta riƙa zuwa gidana tana yi min aiki a maimakon sa. Anty Nadife ta so ta bani mamaki, sai dai halin da nake ciki ya ƙi bari na bawa maganar ta wani gurbi a zuciyata balle ya dame ni.
Ni kam wallahi sai an biya ni. Aikin gida kam ai dole uwarta ta yi tunda ba jakai ne za su riƙa yi mata girki tana ci tana bin lafiyar gado ba. Nawa ne kuɗin? Faɗin mama a sanyaye. 3,000 ne. Mama ta kunce bakin zani ta ƙirga 3,000 cas ta damƙa mata. Abin da ciwo shege da hauka da kambun baka, cewar Inna yayin da take amshe kuɗin a hannun mama. Ina wuni kaka, ya haƙuri? Kaka na ji. Kaka ya ji amma ya yi fuska ya wuce sashensa. Har ga Allah na ji zafin abin da ya yi wa mama. Ai komai lalaci uwa uwa ce. To amma ya zan yi? Tana tashi ita ma za ta ɗora alhakin fushin da kaka ya da ita har ya ƙi amsa gaisuwarta a kaina.
Halima, ki shigo daga ciki, cewar Inna Rahima, babu yabo babu fallasa. Jiki a sanye mama ta ɗauki kullin kayanta ta bi bayan Inna. Wani ɗaki ne da ake ajiye tarkace ta buɗe tana mai cewa, yanzu malam ya shigo gari kuma ni ce da shi. Da kun kwana a falo ne, amma ku lallaɓa a nan. Na gode, amma ni da waye? Ke da Maryama. Ah, ba a ɗakin Jadda take kwana ba? Ai ɗakin tuntuni su Fa'iza sun ɗauka, dama a zaure take kwana. Zaure? Ta maimaita cikin wani yanayi. Ki daina yi kamar baki san rayuwar da ‘yarki take ciki ba. Zan turo ta ta share ɗaki. Da haka ta bar wajen, mama ta raka ta da ido. Babu jimawa sai ga Maryama ta zo, hannunta riƙe da tsintsiya, tana tafiya da ƙyar. Gaishe da ita ta yi, ido ta zuba mata tana mamakin yadda ta lalace, babu komai a fuskar ta face ido da haƙora. Mama, ɗakin da tarkace sosai, ba zai kintsu a ƙanƙanin lokaci ba. Maganar Maryama ta dawo da ita daga shagala da ta yi da kallonta. Hakan ya sa ta cire hijabi ta ajiye a gefe ta shiga taya ta gyara ɗakin. Ba wani gyara sosai suka yi ba, inda zai ishe su kwanciya suka gyara. Kana Maryama ta je ta karɓo tabarma a wajen Inna Rahima. Maryama, ki je ki yi wanka, cewarta lokacin da ta kawo musu abinci. Miƙewa na yi, dama ina so na yi wankan ko zan ji daɗin jikina. Ita ta bani ruwan zafi da soson buhu na daɗe ina daje jikina, daga bisani na yi alwala kana na fito. A cikin kayan Fatima ɗiyar ƙanwarta da take zuwa ta yi mata hutu ta ɗauka, ɗaya ta bani, sun ɗan yi min yawa kaɗan duba da ta fi ni ƙiba da tsayi, amma tabbas na ji daɗin wannan karamcin. Abinci na fara ci tunda mama bata ci sosai ba, ta ce ta ƙoshi, sannan na jero sallolin da ake bi na. A daren ba mu sami yin wata hira da mama ba, na ɓingire, ban san lokacin da bacci ya yi awon gaba da ni ba. Ta dawo a gajiye matuƙa domin zuwanta kenan daga daji ta samu labarin mutuwar Jadda. Ko zama bata yi ba ta harhaɗo kaya ta kamo hanya. Sai dai wulaƙancin da aka yi mata ya sa ta yi nadamar zuwa. Bata damu da yanayin da ta kalli Maryama ciki ba, don ba ta da yadda za ta yi da ita. Ko yanzu ma da kaka ya ce idan ta tashi tafiya ta tafi da ita, haƙuri za ta je ta bashi don babu inda za ta zauna. Inda take zaune a tsosane take, aurenta da yake take ba abun dogaro ba ne ga mafaka wajen Maryama. Ko su Walid wajen kakanninsu za ta maida su, ita kuma Maryama da ba ta da kowa sai ta ci gaba da haƙuri a gidan tunda ya bayyana ƙarara tana cikin matsanancin hali. Duk da haka ta ci gaba da kallon ɗiyarta tana mai kallon fuskar mahaifinta kwance saman fuskarta. Idanun shi, bakin shi, hancin shi da kuma shape ɗin fuskarsa. Hasken fata ne kaɗai zai bambanta shi da Maryama. Nan take ta rintsa ido yayin da leɓɓanta suka yaudare ta wajen furta "Kyakkyawan gidan mai gari." Sai ta ji wani abu mai kama da kewa ya dabaibaye rayuwarta. Tabbas soyayya ba ƙarya ba ce, amma me yasa tsuntsun soyayyarta za ta sauka kan wanda bata san asalinsa ba? Mutumin da ya yaudare ta, ya ƙwace abu mafi daraja da mahimmanci da ya silar rugujewar rayuwarta da na iyayenta. Ya kuma yi silar ɗaiɗaicewar rayuwar wacce aka samo ta dalilin garar da ya kwasa. Shekara 13 da rabuwarsu, amma har yanzu ta kasa daina tunanin shi, wanda ta kasa ajiye hakan a kowane irin matsayi. Tana rayuwa ne da tunanin wata rana ƙaddarar da ta raba su za ta ƙara haɗa su. Sai dai har yanzu ta kasa sanin dalili ta ƙin amsar Maryamu a matsayin ‘ya. Ba ta wani jin ta a rai, duk da ta kasance ta fito ne daga tsatson abin da ta fi ƙauna a duniyar soyayyarta. Ta yi nisa cikin tunanin halin da kyakkyawan gidan mai gari ya jefa ta da ƙuncin da ta ƙunsa bayan ya tafi ya bar ta. Bata san ruwan hawaye sun gaji da ɓata mata fuska ba har sai da majina ya masa rakiya zuwa saman leɓɓanta. Ta saka bayan hannu ta share, komai ya soma dawo mata daki-daki. Shekaru 13 da suka gabata.